Idan mutum yana wulakanta sallah, cikin abubuwan da zai same shi a rayuwa, muna ganewa, cikin abubuwan da zai samu duk mai wulakanta sallah a rayuwa, sai a gani ko dukkan halittu za su washe shi. Ba sabon Ubangiji yake bari baya sallah, haka ne? Sai a ga abubuwa kawai mutane kawai sun washe shi. Ki rasa me kike wa mutane, ke kawaye ba sa son ki, a'a, samari ba sa son ki, ba kya cin jarabawa, ba ka cin jarabawa, haka duka ta fama. Mun gane wannan? Sannan zunubai yana kamar yana nakasuwa rayuwar dan adam. Zunubai yana nakasu. In ban ba nakasu ba, to yau kina budurwa, kin je maza 10 sun sadu da ke, kai kana samari ka sadu da mata sun fi a girga, ba nakasu ba ne a rayuwanka? Nakasu ne ko ba nakasu ba ne a rayuwanka? Zina ci gaba ne? Dan girman Allah, ka je yau a ce kayi luwaɗi, ba nakasu ba ne? Nakasa a zo ka gama luwaɗi kana samun kuɗi, sai a zo a ga kawai ka zo ka tsaya kawai tsutsa na fita al'auran kan an je asibiti kowa san me kai. Wannan ba babban nakasu ba? Ba nakasu ba? Haka ke ma ki je hostel ki rufe kai da wata abargo kuna maɗugo, ki je ki kama wata kina maɗugo da ita. Muna ganewa? Sa'an nan a gurguje, mutum zai daina ganin girman Allah da kuma sabawa ya ci. Duk mai saban Allah baya ganin girman Allah. Idan mutum yana ganin girman Allah, ko an kulle ki a ɗaki ke kaɗai, zaki sa hannu a al'auranki? Tsakani da Allah, ke kaɗai a ɗaki ba kowa, kin san Ubangiji yana kallon ki, zaki kai zaka yi? Tsakani da Allah, fi sabilillahi. Ai duk mai saban Ubangiji baya ganin girman Allah. To karfa mu tsaya a wayan nan, zina, luwaɗi, maɗugo, ana ganin ka, sai mu zo jarabawa. Lokacin da zaka zo jarabawa, ka ɗauki waya ka yi satan ansa, an kawo maka, you paid for it, you paid for it. Kin je kin yi zina, an kai ki, an zo an kawo, ke kin san result din. Wallahi na rantse miki da Allah, duk aiki da kika samu da shi hankalinki a tashe. Haka ne ko ba haka ba ne? Yau a kore ka a makaranta, ka je kai gona, ka san gonan shi ka iya, result din ba naka ba ne, baka iya, bai fi maka lafiya ba? Bai fi ba? Ka je kai satan ansa, ka biya a maka, sai an biya kuɗi a cikin lecturers da muke samu, haka muke samu ba? Wani yana nan kawai sai an ba shi kuɗi, maimakon ya taimake yara su zama ingantattu, su yi masa addu'a da Allah zai fitta shi, a'a, ya fi son a ba shi kuɗi ya lalata yara mutane. Muna ganewa? Ga sallan ba za a natsu a yi azkar ba, sallan ba za a yi addu'a ba, sallan ba za a nema daga Allah ba. Ana addu'a kawai kana so kawai tunaninka za ka fita da first class, tunaninka za ka fita da first class. Wani abin da yake bibiyan ka na tsautsayi, na hatsari, baka sani ba. Kullum abin da mutum zai roƙa, ya roƙa Allah ya bashi mafi albarka, Allah ya bashi mafi albarka, kuma ya dinga bibiyan addu'an iyaye, ya bi addu'an idan ka samu ɗan ₦5, ₦10, ko flashing ne ko text, juma'a juma'a, "Baba, da fatan kuna lafiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, muna makaranta muna lafiya, baba, Allah ya biya, Allah ya sa gama lafiya." Sai ka ji ya ce wannan Allah ya sa ku ci jarabawan, Allah ya sa gama lafiya, sai ka kana ci. Amma wani tun da ya zo makaranta ko ta zo makaranta ba za ta ƙara kula iyayenta ba sai ta koma gida. Guda nawa suke zuwa makaranta su canza suna? Guda nawa su canza suna? Iyayen su zo neman su ba za su gane su ba saboda sunan yan iska. Muna ganewa? Sannan hauhawar farashi, kun ga wannan hauhawar farashin da yake hauhawa ɗin nan, ana ta cewa a yi zanga-zanga. To zunubai yana daga cikin abin da yake tada fushin Allah ya sa a sha wahala. Zunubai yana sa abin da za a sha wahala irin wannan yanayin. Mun gane wannan? Matukar mutum yana so ya gama da duniya lafiya, to ya bi Allah, ya bi manzo sallallahu alaihi wasallam. Wallahi zaki ga budi inda ba kya zato. Mun gane wannan? Sannan yana raunana zuciya. Zuciyar mutum ba zai zama firm ba. Idan mutum ya saba saban Ubangiji, zai ji kamar zai iya kashe kanshi. Idan mutum ya saba saban Ubangiji, zaki ji kamar zaki iya caka ma wata wuka. Idan mutum ya saba saba Ubangiji, zaki je gidan boka, zaki je ki abin da ke ga dama. Muna ganewa? Zaki je ki abin da zuciyanki ya raunana, babu tsoron Allah a cikin zuciyar. Yanzu a ce wai muna students, student ɗin da muke yanzu, wata ne take bamu wata shawara, shawara take bata, ta ce wani yana nema na, sai na fahimci cewa he's not serious, za ana maganan aure ya koma baya. Ke ba za ki tunani cewa duk abin da Allah ya zaba miki alkhairi ba ne? Sai ta ce mata, ai yanzu ba a zama haka, sai an je rukuna, an je an nemi magani, an je an nemi boka, an je an nemi kaza, an je an nemi kaza. Ta ce to aje.
Aka je ƙarshe dai ya ci kuɗi a wurinta ya fi 100,000 da wani abu. Ƙarshe kuma ya zo ya ce wannan idan aikin gaske ne, in aikin gaske ne, nawa ka biya Ubangiji ya maka siffan da ya maka? Nawa kika biya Ubangiji ya miki siffan da ya miki? Ciyarwa, shayarwa, suturarwa da Allah yake mana. Wannan idan da muke gani, makarantar da muke zuwa, nawa muka biya Allah? Ya an bashi 100,000 ya cinye. Saurayi ya kira ta so ɗaya, ta ya ce yanzu kuma akwai wani aikin da za a sake, za a samu zuciyan kare, zuciyan shanu, zuciyan waye. Daga nan ba sai a ce ki kawo jinin mutum ba? Haka ne ko baka bane? Daga nan boka zai ce sai kuma ya sadu da ke, shine aikin zai fi da sauri sauri. Zuciyanki ya zama mai rauni, babu tsoron Allah a ciki. Sannan kuntatawa lamura. Muna ganewa? Malaman ku ta zo ta zauna gigam, ta zauna gigam, wai time ɗin ku yayi. Ni na taɓa ganin malakta marasa time irin wannan. Gaskiya ba ku da time, ba ku da time sam sam sam. Ke kuma da kike zuwa makaranta daga ƙarshen ƙarshe, na'am, a ƙara muku ba time ɗin, ni ba saya suka yi ba, amma lecture ɗin ai 2 hours ake yi. In je an je makarantar yara awa 2 ne, awa 1 ya kasa ai, ko bai kasa ba? Mata muna ji, Allah yana cewa fala da'ana fala Allah subhanahu wataala ba yana gaya mana, muna ganewa, a duk ibadan da kika yi, kar ki ga kamar ana ce miki sa hijabi, a ce miki ki sa, ana ta kuntata miki, ana ta kuntata saboda ke uwar al'umma ce. Ana ta kuntata miki, ana ta janki, ana ta tattare ki, babanki ya zo, kawunki ya zo, yayinki su zo, waye su zo. Muna ganewa? Ana ta kuntata ki, ana ta kuntata ki. Kar ki ɗauka cewa an miki haka don ba a son ki ne. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Kar ki zo ki zamanto wanda zaki zo kawai kina ta maganganu wa maza, kina jan maza, kina attracting ɗinsu, kina magana, kina attracting ɗinsu. Ki tsaya ki ji tsoron Allah. Haka kai ma uba ne kai wata rana, shugaban gida ne kai wata rana, kai ne mai nemowa, ciyarwa, shayarwa da sutura ka kawo gida. Kai ne wanda iyayenka za su yi alfahari da kai in ba su da rai kai musu addu'a. Kai ne wanda za a so a ce sun haifi 'yansu, sun yi amfani, sun ci alfahari, sun ci riban tsatsan da suka haifa a doron ƙasa. Don girman Allah, da waɗannan ɗan abubuwan da na faɗa, waɗannan su ne saɓaninsu. Duk wannan idan kika bar su, to shine mace mumina. Muna ganewa? Duk wannan abun in kika bar su, su ne topic ɗinku, to kin zama mace mumina. Allah ya ce ki sa hijab, kin sa. Allah yana cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lakum al-khiyaratu min amrihi wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubin. Baya daga mumini namiji ko mumina mace idan Allah da manzansa suka hukunta al'amari ka ce kana da wani zaɓi. Duk wanda ya haka yayi bata a bayyane, bata ce a bayyane, in ji Allah subhanahu wataala. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lakum al-khiyaratu min amrihi wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubin. Muna ganewa? To abin da kika sani shi, duk abin da na faɗa ɗin nan, idan kika ajiye su kin zama mata mumina. Idan ka ajiye su ka zama namiji mumini. Muna ganewa? Allah subhanahu wa ta'ala first on your list. Allah shine na farko a cikin al'amarinki. Allah shine na farko a cikin al'amarinka. Ba ƙauyanci bane sa hijabi, ba ƙauyanci bane yin sallah kan lokaci, ba kallon ƙauyanci bane saukar da idan ki rasa ganin maza, ba ƙauyanci bane ki yi magana normal ki daina gumade, ba ƙauyanci bane. Tsoron Allah ne da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba ƙauyanci bane tausayin iyayenki, ba ƙauyanci bane tausayin malamai da mutunta su da kimanta su da daraja su, ba ƙauyanci bane. Dan girman Allah mu ji tausayin kanmu, domin duk wanda ya ji tausayin kansa ya ji tausayin makwancinsa a kabari, ya ji tausayin ranar gobe kiyama da za a tada shi daga shi sai halayyarsa. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu zama muminan yara wanda za a yi alfahari da mu, a ce an samu wani set ɗin yara yau sun zama kaza, sun zama kaza. Allah ya saka malaman ku da alkhairi, Allah ya musu albarka da juriya da fama da suke da ku, da waɗanda matrons suke zama da ku a hostel. Allah ya musu albarka, ya sa a gama lafiya. Allah ya haɗa kawunan mu baki ɗaya daga duniya har kiyama. Ubangiji rahama, Ubangiji sa wannan taro ya zama mana taro ne za mu gana da juna ranar gobe kiyama. Fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.